Za mu tabbatar da kare haƙƙin al'umma tare da an yi masu adalci a kowane mataki, in ji sabon shugaban riƙo na Gamayyar Ƙungiyoyin Kare Haƙƙin Ɗan Adam ta ƙasa reshen jihar Katsina, wato HRN. Kwamared Sani Yusha'u shi ne ya bayyana haka a ranar Juma'a 29 ga watan tara a shekara ta 2023 a sabon ofishin ƙungiyar da ke a ginin Madugu Annex a cikin birnin Katsina, jim kaɗan bayan da aka ƙaddamar da shi a matsayin shugaban riƙo na ƙungiyar tare da sauran shugabannin da za su jagoranci ƙungiyar har tsawon wata 6. Sabon shugaban ya ci gaba da cewa.
Muna neman goyon baya da haɗa kai da tare da zama da yi kuma suna baki ɗaya. Domin aka ce ana tafiya wannan ja baya, za a samu ake so a samu. Wani ba mu shawarwari da dama, dole mu ga a kansu. Insha Allah za mu yi asibin, za mu kai gaci inda muka tsammani insha Allah. Kuma muna da ƙara gode mashi da ya yi ƙoƙari ya zo ya ƙara dawowa. This is the first time ya ba ta jihar Kano. Dan wani ƙungiya ta tabbata ga da bai da ake so. Kuma ya alƙawari insha Allah ba za a ƙara samun ci baya ba kuma ta Allah. Insha Allah ba ni da kuma ma za mu dage na da lungu da sako duk abin da ke human rights za mu gani insha Allah mun ba da himma an yi shi Allah.
Da ƙarshe ya ja hankalin sauran shugabannin ƙungiyar da su ba shi haɗin kai domin ya samu ya yi aiki tuƙuru don ganin ƙungiyar ta ci gaba. Shi ma da yake gabatar da jawabinsa, shugaban ƙungiyar na ƙasa, Kwamared AA Haruna Ayagi, ya nemi shugabannin ƙungiyar da su jajirce wajen gudanar da aikinsu.
Na farko akwai human right, shine shi dan adam ɗin kansa, ya za a kare mai haƙƙinsa, ya za a kare mai abubuwan duk da ya kamata a kare. Kuma an ce human, ba bambancin mace namiji, ba bambancin kabila, ba bambancin yare, ba bambancin launin fata, ba bambancin addini, duk kowa ɗaya ne inda ta ɓangaren kare haƙƙi. Sannan akwai legal right, shine harkar shari'a, an danne wani za a tafi kotu, ya za a bi mai a tafi kotu a magance wannan matsala. Sannan akwai civil right, waɗansu damammaki da haƙƙoƙi da doka ta ba da dama waɗansu kuma su same su, ya za a bibiye su. Akwai economic right, hatta abin da ya shafi harkar tsadar rayuwar muna da abubuwan da za mu faɗa a kai, inda za mu gano, mu kallo, mu je mu zauna a gidajen kafafen yaɗa labarai mu bayyana abubuwan da suke faruwa. Sannan kuma mu tara al'umma, abin da bature yake cewa town hall meeting, kowa a yankinsa ya tara masu unguwanni da dagatai da ƙungiyoyi na mata da na maza wanda ba 'yan human rights ba, domin ya faɗi yanayin situation na rayuwa, a faɗi ta yadda za a yi fama da ita. Sannan animals right, hatta dabbobi in suna irin abubuwan da yake na yi wa mutane ɓanna, dole a nemi masu su a sanar da su kuma a gaya musu da abubuwan da yake da akwai domin a samu nasarar da ake so a samu. Sannan sai kuma abin da ya shafi environmental, shi kansa muhalli, akwai wuraren da ya kamata a ja hankalin gwamnati ta yi hanya, akwai inda ya kamata a ja hankalin gwamnati ta sa tsaro, hususan ku Katsina. Akwai wuraren da duk yana buƙatar a ce jami'an tsaro ne suka je wurin. To waye zai gaya gwamnati? Ku ne, don kare haƙƙoƙin wa'annan bayin Allah. Ku ya kamata ku gaya gwamnati ta san me ake ciki, ta san halin da ake ciki. Yanzu da dama wasu an ce an hanyoyinsu akwai matsala. To ku za ku yi ta rubutu, ku za ku yi ta gaya gwamnati wurin nan a zuba soja, a zuba jami'an tsaro, a yi kaza. Yanzu recent na ji ana magana akwai wanda da suna yin tsaro a hanyar Katsina ko kuma hanyar Jibiya, tunda muna yawan bin hanyar, ina ganin su, wanda har kwanciyar hankali mu muke samu a sanda za mu fice mu tafi makaranta, saboda baka tafiya kilomita 2 sai ka gan su. To yanzu an ce babu su, to ku kuna ina da ba za ku yi maganganu ba? Me yasa babu wa'annan mutane? Me ya janyo babu su? Rayuwar jama'a tana cikin hatsari. Yanzu yanzu aka nuna hoto jiya an kashe wani daga magariba zuwa isha a hanyar. Haƙƙin ku ne, ba sai wani mutum ya zo da matsala, dole ku gano, shine amfanin wakilci.
Daga ƙarshe ya nuna jin daɗin shi a kan yadda wasu al'ummar 'yan Nijar mazauna jihar Katsina suke ƙoƙarin kwaikwayon irin wannan ƙungiya tasu domin kai ta a ƙasarsu don su ci gaba da taimaka ma al'umma. Ƙarshen rahoton kenan, Muhammad Umar Ajiwa, Mobile Media Crew.